الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mahadarta wannan waje mai tarin albarka a cikin wannan gari, gari mai albarka, garin Keffi, jihar Nasarawa, wanda muka taru a nan wajen, musamman babanmu kuma limaminmu mai girma, limamin wannan gari mai albarka, Allah ya ƙara masa lafiya, da sauran shehunnai da malamai da suke wannan waje, da kuma 'yan uwana muridai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, ba abin da ya tara mu a nan wajen face mun taru ne mai ambaci sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba wai don mun manta da shi ba, alaihi salatu wassalam. Kamar yadda shehun mu Shehu Ibrahim yake cewa, tazakkartu la anni nasitu Muhammadan. Mun zo na ne don ambatan annabi, ba wai mun manta ba ne, domin duk rai baya gajiya da ambatan abin da yake so. Duk mutum yana so ya ji ana ambatan abin da yake so. Rai yana jin daɗi da abin da ake ambata. To balantana kuma janabi na sayyidina Rasulullahi, wanda janabi ne wanda yake mai girma, janabi ne wanda in an zo ana ambatan annabi, to so ake aje an yi tsit, an yi shiru, saboda ana ambatan mai girma. Idan kaga ana ambatan sayyidina Rasulullahi, mutum har yake iya ridin hira, yake ɗaga murya, to wannan rashin albarka ta kai, rashin albarka ta kai, a rashin albarka ta kai. Kuma alamun in mutum bai yi a hankali ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ɓata ayyukansa gabaki ɗaya. Allah zai shafa ayyukan mutum da sallar da kake yi, da ibadun da kake yi, da komai da kake yi na alkhairi. In ka ɗaga murya a hadaran manzon Allah ko inda ake ambatan annabi, to Allah zai shafe ma ayyukanka gabaki ɗaya. Don haka in aka zo ana ambatan sayyidina Rasulullahi, shiru ake, kowa ya shiga taitayinsa, kasancewa wanda ake ambata mai girma ne, ƙasaitacce ne. Yanzu ko fadar sarki ka je, kana shiga fadar sarki zaka ji fadawa suna nan a zaune. Kai baka yi sama ka yi surutu ba, za a ce ayi kawai, ayi kawai, saboda sarki yana zaune. Idan ka ƙi yin shiru kuma, wannan fadawan nan masu bulalan nan sai su lakaɗa ma bulala su zane ka. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam, ana zancen annabi, duk Allah ne yake masa wannan. In kai rashin ladabi, to da Allah za ku yaƙi. Kana yin rashin ladabi a hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama, to Allah fa yana kallon ka. Allah baya so a kawo masa wani rashin ladabi ga hadara. Allah baya so a yi abin da wato ya zai zamo rashin ladabi ne ga hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ma za ga Allah da kansa shi yake faɗan yadda za a yi ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Don haka ‘yan uwa, mu tsaya mu nutsu, mu shiga taitayinmu. ‘Yan uwa, janabi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama janabi ne wanda yake mai girma da gaske.
Allah ya girmama janabi na Sayyidina Rasulullahi ta kowane ɓangare, ta kowace fuska. Domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala inda yake so ya ga halittarsa a gurin annabi, shi yasa Ubangiji sai ba wa manzon Allah kamala da kyawu. Duk mutum yana son abu mai kyawu, yana son kamala, yana son abu ya ƙayatar da shi. Shi yasa duk wata kamala da dukkanin wata daraja da dukkanin wani kyawu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai tattare shi a janabi na Sayyidina Rasulullahi. Shi yasa zaka ji Shehu Mushu Ibrahim yana cewa jama'ata wujudan haibatan wa jalala wa absartu min za bahajatan wa jamala. Yana cewa jama'ata wujudan haibatan wa jalala, yace ya Rasulullahi ka tattare dukkanin wata baiwa, ka tattare baiwa da kwarjini ga kuma girma ƙasaita, duk ka tattare shi. Yace daga nan kuma wa absartu min za, sai kuma na hango bahajatan wani irin kyawu, wani wajalala, ga wani irin girma kuma na ga wani kyawu na hango shi a janabi na Sayyidina Rasulullahi. Shi yasa ga Shehu Busiri yana cewa fa jawharul husni fihi gairu munqasimi, jauhari na kyau gabaki ɗayan jauharin kyau to an ajiye shi a gurin annabi. Dukkanin wani kyawu Ubangiji sai ya ajiye shi a gurin annabi. Shi jauharin kai ba wai an raba shi bane a gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Duk wata siffa ta kamala to gabaki ɗayan da sai Allah ya ajiye ta a gurin annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa zaka ji Shehu Musho Ibrahim yana mai yaban manzon Allah yana cewa famal husnu illa husnu wajhi Muhammadin. Yana babu wani kyau in ba kyawun fuskar annabi ba. Malam, duk wanda Allah bai nuna masa annabi ba to bai yi kallo ba. Kana nan Allah bai nuna ma jamala ta manzon Allah ba to da sauranka. A ci gaba da aiki, a ci gaba da ibada. Shi yasa sahabban annabi suka fi kowa daraja, saboda su sun kalli jamala ta annabi, sun kalli wannan kyawu na annabi. Shine zaka ga, shi yasa zaka ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har zama suke yi, sahabbai na sayyidina Rasulullahi zama suke yi suna ambatan siffar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai su zauna. In ka duba littattafan magabata za ga mujalladai, littattafai, littattafai, littattafai aka yi akan ambatan siffar annabi. Saboda shi siffar sama, a dinga ambatan siffar sama ibada ne. Suka ji a cikin littafi suna babu siffatin nabi sallallahu alaihi wasallama, babi kawai za a faɗi siffar annabi, saboda irin abin da Allah ya ajiye na tsananin kyawu na kyawu a wannan janabi mai alfarma. Shine zaka ga kamar yadda ta tabbata a cikin hadisi, hadisin Imam Bukhari, Sayyidina Abubakar, hadisin Uquba, Sayyidina Abubakar wata rana ya dawo daga sallar la'asar sai ya ga Sayyidina Hassan. Wannan kuwa malamai sun ce bai fi 'yan kwanaki kaɗan da koma shugaba zuwa ga Allah ba, bai fi 'yan darare kaɗan ba. Sai ga Sayyidina Hassan ɗan Sayyida Fadima jikan shugaba sallallahu alaihi wasallama, lokacin bai haura shi bai fi shekara 7 ba, kamar ya ce yana cikin kamar wato yara. Sai na Abubakar yana ganin Sayyidina Hassan kawai sai ya tsaya. Ka san Sayyidina Hassan yana kama da annabi. Sai ya tsaya yana kallon wannan jamalar, ba sai shiga rajazi ba, yana cewa bi abi shabihun bin nabi la shabihun bi aliyin. Yana ina fansaka da raina, yana wallahi wannan ɗan Sayyidina Ali bin Abi Talib Sayyidina Hassan yayi kama da annabi, amma bai kama da Sayyidina Ali ba, bai kama da babansa ba, da annabi yayi kama. Sai Sayyidina Ali ringa murmushi yana jin daɗi.
Yana gashi nan yayi kama da annabi amma bai kama da Sayyidina Ali ba. Wannan sai annabi. Amma an kai ne yanzu ana nuna ɗanka aka ce bai kama da kai ba, sai ka ji ba daɗi. Shi yasa Sayyidina Hassan, yadda malamai suka faɗa, suka ce da shi da ɗan uwansa Sayyidina Husaini, wanda ya gansu to kamar ya ga annabi ne. An ce shi Sayyidina Hassan daga kansa mai alfarma zuwa wajen zuwa cibinsa, an ce ya ɗauko na manzon Allah ne gaba ɗaya. Shi kuma ɗan uwansa Sayyidina Husaini, abin da ya diddigensa, shi kuma an ce shi kuma in ka kalla ya ɗauki irin siffa ta annabi. Ita kuma mahaifiyarsu Sayyida Fadima, yadda alaihi salam, shugaban matan duniya ga baki ɗaya, kai har da mazajen ma ita duk shugabansu ce, Sayyida Fadima alaihi salam. Ita kuma kamar yadda Sayyida Aisha ta faɗa, ta ce idan ta to da tafiyarta da juyawarta, kai ka ce mahaifinta ne su yi wujudi, saboda yadda take kama da annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi sa a cikin hadisi ingantacce, kamar yadda Rabi'atu yake cewa yadda Sayyidina Anas yana siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rab'atan min alqaumi. Shi ma shugaba sallallahu alaihi wasallama wato matsakaici ne a cikin mutane. Shi ba za ka ce masa dogo ƙerere ba, kuma shi ba za ka ce masa gajere ba, shi matsakaici ne. Amma kuma duk tsayinka idan kuka jero da shugaba sallallahu alaihi wasallama ba za a ganka ba, shi za a gani, saboda haskensa ya dishashe na kowa, kurjininsa ya shafe na kowa, girmansa ya shafe na kowa, ƙasaitarsa ta shafe ta kowa, kyansa ya shafe na kowa. Don haka duk da wanda suka to ba za a gan shi ba, annabi za a gani. Kuma shi sun ce marab'atan min alqaumi ne, kamar da sayyidina Anas ya faɗa. Su ma kansu sahabbai kyawun manzon Allah gigita su yake. A wani kuma wani asarin kuma sai ka ji suna cewa adwalu minal marbu'i. Idan ka samu mutum marbu'i matsakaici, to manzo Allah ya fi shi tsayi sallallahu alaihi wasallama. Shi sa za ga shehu a cikin abarku yana yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama, yana cewa wa anjala ainin ahdafa shafar wasu jabina rasulullah wa huwa asau azajju wa qana wajhu taha mudawwarun waliyatu kasan wa sirrun muwassau wa min kibhu azim bihi wa izamuhu rihamu wa rabbal qaddi dahal muraffa'u. Shi manzo Allah matsakaici ne, ba za ka ce masa dogo can tsere ko ba ka ce masa gajere ba, daidai daidai, ba abin da yake daidai sai annabi. Shi kaɗai ne Allah ya yi shi daidai. Shi sa shi ne al'insanul kamilu, cikakken mutum tun daga farko har zuwa ƙarshe, shi kaɗai ne cikakke sallallahu alaihi wasallama. Sai da na Anas yake cewa kana rab'atan min alqaumi laysa, shi ba dogo ba ne kuma shi ba gajere ba ne, wala bi abyada amhaqa. Shi kuma su shugaba sallallahu alaihi wasallama ba za ka ce masa wato irin farin nan ba, wala adama, kuma ba za ka kira shi irin jajir ɗin nan ba. Yadda ya zo a cikin ruwayar Musulun ya ce shi azharar launi ne. Haka ma shi ma a cikin ruwayar Bukhari ya faɗa shi azharar launi ne, laysa bi abyada am haqa wala adama, wato mai hasken launi ne, wani irin haske ne da jikin nasa wanda duk inda ya fuskanta to sai haskensa sai ya haskaka wajen. Ko cikin sahabbai ya zauna shugaba sallallahu alaihi wasallam, saboda haskensa to shi za a gano. In ya zo yana zaune, in mutum sun kai miliyan, to ana zuwa ba wanda za a gani sai shi. Shine hadisin Rudumamu dan Salab, Rudumamu da ya zo Madina, ya zo ya samu sahabban manzo Allah suna zaune, ya ce ayyukum Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, ayyukum sayyidina Muhammadun, a cikin kuwa ne ne shugaba sallallahu alaihi wasallama? Anas ya ce ga su dai duk larabawa ne, an san larabawa duk masu haske ne, farare ne, Amma Anas ya ce kulna wato ar-rajul abyadul muttaki'u. Sai Anas ya ce farin cikin mu shine shugaba, mai hasken ciki shine annabi. Ai duk farare ne. To ta nan za ka fahimci cewa shi in yana wajen shi haskensa daban ne, haskensa sai ya rufe kowa. In an zo ba za a ga kowa ba sai shi. Sai dina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine sai na Anas sai ci gaba da siffanta manzala yana cewa laysa bi ja'adin qadadin, wato shi gashinsa ba wai karangiya ba ne, ba irin karyayyen gashi ne da shi irin namu mutanen Afirka ba, wala sabdin, kuma gashinsa ba wai irin gashi ne wanda yake ya lulu ba, kaga gashi irin na Indiya wannan, kaga gashi wani ya lulu haka. A shi gashi manzo Allah ba irin wannan ba ne, rajulin shartaccen gashi ne, gashi ne wanda yake mai kyau. Wata ran gashin sai ga ya zo har yana taɓa fata kunnensa, wata ran kuma in ya cika gashin nasa kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, sai ga har gashin yana saukowa kan kafaɗarsa, wata ran gashin sai ya fito kan kafaɗarsa. Kai, Allah ka azurta mu da ganin wannan kyawu. Allah in ka kalli kyawu na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai kuma ka daina buƙatar komai, yunwa ma ba za ka ji ba, ba abin da zai dame ka. Shi sa ga sahabbai saboda sun kalli jamalan manzon Allah, mutuwa bata dame su ba, abinci bai dame su ba, ruwa bai dame su ba, ba abin da ya dame su, saboda sun kalli jamalar annabi. Ya ce to haka gashin ne yake, wani zubin sai ya sauko har kafaɗarsa. Shi yasa hadisin kuma wato Barrawu ɗan Azibin da ya zo yana siffanta manzala sai yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marbu'an. A tasarwa sai ce manzala shi ma matsakaici ne, ba idin ma bainal mankibai, lahu ra'asin lahu sha'arin yablugu shahamata uzunaihi. Yace yana da wani gashi wanda gashin wani zubin yana kawowa har wajen fatar kunnensa. Barrawu ɗan Azibi ya ce ra'aitu fi hullatin hamra'a, ya ce na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin wani kayan ado ja. Bazala ya sa wasu kaya ja. Ka san duk abin da ya rabu manzon Allah sai ya zama mai kyau. Yanzu kai in ka sa kaya jajir ga baki ɗaya komai jan a gani sai ka ga ana abin nan. To amma shi manzon Allah saboda kyawunsa duk abin da ya rabo jikinsa to sai ya kyau. Barrawu ya ce ra'aitu fi hullatin hamra'a, na gan shi a cikin wannan shigar. Ya ce lam ara shay'an qaddu ahsana minhu. Ya ce wallahi ban taɓa ganin wani abu da ɗai ba kamar annabi. Wani abu dai in gan shi mai kyau kamar annabi, ya ce ban taɓa gani ba. Shi yasa hadisin Sayyidina Anas wanda Imam Bukhari ya rawaita yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahsanun nasu wajahan. Shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fuskarsa mai kyau ce. Duk duniya manzon Allah ya fi kowa kyan fuska. Fuskarsa mai kyau ce. Kyakkyawa ne annabi. Shi sa za ka ji wato kuma a cikin irin kaji shehu yana faɗa a cikin diwani yana cewa wa kana khayr faruq wa zu haibatun wal mashi fi wa zahar launin adajal ayn bi ayn la maha indal hamirat wa anjala aynan ahdafu shafar wasu jabina rasulullahi wal huqu asu azaju wa aqana wajhu daha mudawwarun. A cikin fuskar tasa kuma ya ce kuma gashi mai matan kwalin gira, ga kuma gashin idanuwansa cikakken gashi ne gashinsa na idanu. Ya ce waje huɗa mudawwarin, in kaga fuskarsa saboda irin tsayawa fuska da tsayin fuskar da faɗin fuskar kowanne ya yi daidai. Ya ce kai ka ce fuskar nan a kewaye take, saboda da tsayin da faɗin ba abin da gani ka ce abu kaza yayi yawa ko yayi kaɗan, ya yi daidai a fuskarsa. Kuma walihiyatuhu kassan, ya ce ga kuma gemanyansa cikakken gemu, manzo Allah yana da gemu. Wa sadrun muwassa'u, ga kuma ƙirji wanda yake faffaɗan ƙirji hissan wa ma'ana.
A ma'ana ƙirjinsa daman yalwatacce ne, domin Ubangiji ya ce alam na sharaha laka sadarak. Allah ya yalwata ƙirjin manzon Allah, ya zuba masa imani da hikima da asararu, duk Ubangiji ya zuba shi a cikin ƙirjin annabi. A ma'ana ma ƙirjin haka yake, yana da ba tsukakken ƙirji ne da shi ba. Manzon Allah kyau ne da shi, annabi kyakkyawa ne. Ko don kyawu ka so annabi, ko don kyawunsa ka so shi, kana son abu mai kyau. Shi sa ka ji Shehu mu Shehu Ibrahim yana cewa fa inna jamalan gairu wajhi Muhammadin, ya ce fa shi duk wani kyawu in ba kyawun fuskan manzon Allah ba, to na fahu jamalul Mustafa. Yace kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kore wannan kyawun. Na fahu jamalul Mustafa wa mahahu. In dai wani kyawu, in dai ba kyawu ne na shugaba sallallahu alaihi wasallama ba, to kyawun manzon Allah ya shafe shi, ya shafe shi, ya shafe shi, ya kore shi. Sai sa Sayyidatuna Ummu Ma'abadin, Allah ya ƙara mata yadda, ka san mata sun iya siffanta abu mai kyau. A daren da aka yi hijira, manzo Allah ya fito tare da Sayyidina Abubakar da Amir dan Fuhaira. Lokacin Qurayshawa suna neman shugaba sallallahu alaihi wasallama, duk dai kun san me ya faru. Manzo Allah yana tafiya ya nufi Madina, wato sai ya zamo an yi zango a wata rumfa, ko in ce a gida na Ummu Ma'abadin, wanda ita Ummu Ma'abadin malamai sun ce wata dattijuwa ce take zaune tare da mijinta. Yawanci in makiyaya sun zo suna yada zango a gurinta, saboda haka ta dan ba su dan ruwan sha, su dan samu dan nono ne ta dan tatsan musu shi sha, tunda makiyaya ne ita da mijinta. Manzo Allah sai biyo ta inda take, da shi da Sayyidina Abubakar da Amir dan Fuhaira. Sai na Abubakar ya nemi abin sha, ko za a samu dan abin sha a gurinta. Ta ce duk dabbobin gasu duk sun tafi kiwo. Sai ta nuna wata ramammiyar akuya, ita saboda ramewarta ma ko iya tafiya ma ba ta yi, balantana ta tafi kiwo, ba ma ta iya tsayawa. Ramammiyar akuya, yaushe ma ta haihu, balantana ta yi hantsa, balantana a samu nono a gurinta. Ta ce sai dai wannan akuya duk awakin sun tafi nono, sun tafi kiwo. Manzo Allah ya umarni da a kawo wannan akuyar, wannan hannun nasa wanda yake gairu mushazzarin, kyakkyawan hannunsa, faffaɗan hannunsa, hannun da yake ɗauke da dukkanin baye-bayen Ubangiji, hannun da duk abin da kake nema a gurin Allah in ka zo wannan hannun zai baka, wannan hannun zai baka. Manzo Allah yana taɓa wannan akuyar, ba sai hantsar akuyar nan ta cika ba. Kankace mai wannan sai ga wannan akuyar nan ta yi ƙiba ta cika. Sai na Abubakar ya tatsi nonon nan, aka tatsi nonon nan, ya kawo shugaba sallallahu alaihi wasallama. A dai ita Ummu Ma'abadin duk wannan abin da yake faruwa ita kawai kallon annabi take, ta tsira wa manzon Allah ido. Ta ga lamarin Allah, ta ga kyawu da ba taba ganin irinsa ba. Ita kawai kallon shugaba take. Bayan manzo Allah ya gama abin da zai, an gama zaman da za a nan wajen, shugaba da sai na Bakar sun yi gaba, sai ga mijinta nan ya zo. Yana zuwa ya ga nono, ya ga akuya ta yi ƙiba, a'a, ya ga je gida dai ya yi albarka. Ya ce me ya faru ne? Ta ce kai mai gida, dakata ka gani, ai wani mutum ne mai albarka ya zo mana. Ya ce kadda ko wanda ƙurashi suke nema ne. Ta ce ina zaton shi ne wanda suke nema. Ya ce su fihili, su fanta min shi. Ta ce ra'aitu rajulan zahiral waba'ati. Ta ce na ga wani mutum wato mai mabayyanin haske, jikinsa wani irin haske yake, ablajal wajahi. Ta ce fa mai kyakkyawan fuska ne fa, kyakkyawan fuska ne shi ba. Ya ce lam tu'ibhu sajlatun. Ta ce timbi bai aibata shi ba, shi manza Allah sawa'u sadar wal badani ne, cikinsa bai ɗaga ba, sallallahu alaihi wasallama. Ta ce wallan tuzur bihi sa'alatun, Haka nan wato ƙaramin kai shi ma, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda shehu yake faɗa ka cewa hamatuhu uzmalu sha'ar tarajulin, shi kansa wato kansa wato ba ƙarami ba ne kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasimun qasimun, tace na gano wani mutum wanda mai sakin fuska, wasimun kuma kyakkyawa, duk inda kyau yake ya kai kyau. Ta ce fi ainihi ta ajin, ta ce a cikin idanuwansa shi baƙin wato wani irin baƙi ne wanda yake kyakkyawa, farin kuma fari ne shi ma wanda yake kyakkyawa. Ta ce wa fi ashfarihi waƙafin, ta ce sannan a jibacin yadda idansa yake baƙin baƙi ne mai kyau, farin ma fari ne kyakkyawa. Ta ce kuma ga wani irin cikar gashi a jikin gashin idan nasa. Wa fi lihiyatihi kasafa ko kasasa, ga kuma cika a gemanyansa, gemunsa mai cikakken gemu ne. Ta ce a zajja a ƙarana, ta ce gashi kuma wato mai matankwalin gira, girar tasa malai ba mata za ga in suna kwalliya suna sa wani abu suna kwantar da giran nan ba, sai giran nan ta kwanta saboda ta yi kyau. To shi maza Allah girarsa haka Allah yi ta. Ya ce mai matankwalin gira ne, wato yadda ka san an kwantar da ita haka giran nan take. Ta ce kuma a ƙarana, sai ta ce kuma girar ta sama saboda kyawunsa kamar mata haɗe, sai ta ce ya haɗe. Shi ne malamai suka ce nan kyawun manzan Allah ne gigita ta, saboda ya tabbata ina tun a cikin hadisin Hinda ibn Abi Halata ne, shi kuma ya ce girarsa bata haɗe ba, ita kuma sai ta ce a ƙarana ai giran ma ta haɗe. Wato kyawun ne ya ruɗa ta, ya gigita ta, ta rasa ma me za ta ce. Wa fi sautihi sahalun, ta ce ga wani irin wato wani irin wato gurji a cikin muryarsa, wata irin murya ce da daɗin murya. In yi murya kai, in yi magana kai ka san cikakken namiji ne ya magana, sannan ga daɗi a cikin muryar tasa. Wai ce wa in samata fa alaihi alwaqar, wa in takallama sama wa alahul baha'u. Tace idan yayi shiru, tace sai ga wata irin nutsuwa a tare da shi. Idan kuma ya zance sai ka ga wani irin kyansa yana bayyana. Saɓanin wani, wani za a gan shi haka ga kamala ga kuma, amma yana yin magana sai ga kuma wani abu daban. Wani kuma sai ya shiru ɗin za ga ‘yar kamalar. To shi shugaba sallallahu alaihi wasallama idan ya yi shiru sai ka ga wani irin nutsuwa, wani irin kyawu yana bayyana. Idan yana zance kuma subhanallahi Allahul baha'u, sai kuma kaga kyan, saboda kyan kullun kamar karuwa yake yi sallallahu alaihi wasallama. Take cewa ajmalun nasu wa abahahu min ba'idin wa ahlahu wa ahsanuhu min qaribin. Duk ita fa take faɗa Ummu Ma'abadin, tace shine mafi kyawun mutane min ba'idan a nesa. Idan daga nesa ka gano shi to ya fi kowa kyau idan ka gano shi daga nesa. Sannan in a kusa ka kalle shi, shi ma ya fi kowa ado da kyawu in a kusa ka kalle shi. Saɓanin wani, yanzu wani daga nesa sai ka gan shi ga kamala ga wani kyau, amma yana matsowa kusa kuma sai ka ga dai gashi nan gashi nan dai. Wani in ka gan shi a kusa sai ka gan shi gashi ɗan kamala, amma in ya koma can gefe sai ga kuma babu wannan kamala. Shi ko annabi in a nesa ka hango shi to babu mai kyau irinsa. Idan ya matso a kusa ka kalle shi to nan ma babu mai kyau irinsa. Haka ta dinga faɗin siffofin annabi, ta dinga faɗa. Shi sa a cikin hadisin Barra'u ɗan Azib wanda Imam Bukhari ya rawaita, yake cewa lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam suka shiga Madina tare da Sayyidina Abubakar, abin da su mutanen Barra'u ya ce muka ce saboda sun saba ganin Sayyidina Abubakar tintine yana zuwa yana wucewa ta Madina in zai tafi fita wuce Sham, sai yake cewa wato wa Abubakarin shaykhun yu'rafu wan nabi sallallahu alaihi wasallama shabun la yu'rafu. Yace da muka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, in ji Barra'u, Ya ce shi sai da na Abubakar sai muka gan shi wani shehun kamar wani dattijo wanda da mun gane shi. Ya ce shugaba ko da muka gan shi sai muka ga wani shabon cikakken matashi. Gashi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya girmi sayyidina Abubakar a shekaru, amma da suka ga shugaba sai suka ce shabon, wani cikakken matashi, saboda kyawunsa. Shi yasa da aka tambayi Abdullahi bin Busirin a cikin hadisin Bukhari, aka ce a kanan nabi sallallahu alaihi wasallama shaihan, shin shugaba sallallahu alaihi wasallama za a kirawo shi da dattijo? Abdullahi bin Busirin ya ce a abinda na sani dai kana fi sha'arihi kana fi amfala, ya ce a'a, abinda na sani kana fi amfaqatihi sha'aratun bidun, ya ce a cikin amfakarsa, wato nan daga haɓa tsakanin haɓa da baki kenan, wajen ƙasan baki, ya ce akwai wasu gashi farare a nan, yana da wasu gashi farare. Shi yasa a cikin hadisin Sayyidina Anas yake cewa lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, ya ce wa laysa fi lihiyatihi wa ra'sihi 20 sha'aratan bayda'a, ya ce da kansa da gemanyansa mai alfarma, ya ce ba za ka irka farin gashi guda 20 ba, ba za ka irga farin gashi guda 20 ba, furfura kenan. A wata ruwayar sai na Anas yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ga baki ɗayan furfura da take kansa zuwa gemanyansa da an faɗa ɗinsa, ya ce 17 ne ga baki ɗaya. Ta nan za ka fahimci sahabbai ashe wato kula suke da annabi, komai na annabi sai da su kiyaye shi. Kai ma yau abin da ake so matasa su zama kenan, ka fuskanci lamarin annabi, ka koma ka dinga karanta alkur'ani don ka fahimci duk abin da za mu yi, mu tsaya mu yi wato mu ladabi. Duk abin da za mu dangana shi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama na yabo ne ko na menene, to mu tsaya mu san cewa mu yi ladabi a ciki. Yawwa, mu tsaya mu yi ladabi a ciki. Sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda mun karanta, za ga in sun zo fada shugaba sallallahu alaihi wasallama ko daga kansu ba sa yi. An ce in suna zaune a hadaran manzo Allah kamar tsuntsu ne a kansu, ba sa so su ga sun motsa wani abu. A cikin Ashafa ya kawo cewa in sun zo za su taba ƙofar shugaba da farce suke tabawa, saboda kan ai ƙara a wajen, ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a wajen. Haka sahabbai suke yi. Shi yasa lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sayyidina Sahalu, lokacin da shugaba wato ya tafi Bani Amr bin Auf zai musu sulhi, da ya dawo ya tarar sun gabatar da Sayyidina Abubakar suna sallah, sai suka dinga masa tafi akan ya juyo, suna san da Sayyidina Abubakar cewa manzo Allah ya dawo. Sayyidina Abubakar ya juyo ya ga shugaba ya dawo, ya tsaya ya gode wa Allah akan haka saboda umarnin da manzo Allah ya masa. Shikenan bacin idar da sallah, manzo Allah ya juyo ce wa sahabbansa, me yasa naga kuna yawan tafi ne? Tafi fa na mata ne, in ji annabi. To kan mu dinga halin mata, in ji annabi ya tafi fa na mata ne, me yasa za ku dinga tafi ne? Shi yasa a cikin wato Yaqutatul Farida, Shehu Muhammadin Nazifi yake kawo wani faɗi na Shehu Tijani da yake cewa wala ta tasaffaqan wala ta tamaddada wa an zana hal maktuma ahla dariqati. Shehu Tijani ce kar ku dinga yin tafi, kar ku dinga yin in kun zo zikiri kuna ja la ila, duka dinga irin wannan. Sai ce wa an zana hal makatuma ahla dariqati. A irin wayannan abubuwan Shehu Tijani hana yan dariƙarsa su dinga yi, in ji Shehu Tijani. To haka mu dinga yin ladabi a halin a halabarin manzo Allah. In an zo gurin shugaba, gwanda a ce sallu ala nabi, ku yi wa annabi salati, a ce sallallahu alaihi wa sallam. An fahimta? Yawwa. Kuma wato kamar yadda ya zo shi ya faɗa a cikin Faidul Ahmadi, sai da Amina take cewa lokacin da bayanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kusanto, tace sai na ga take cewa sai Allah ya nuna mata mahudar rana da mafaɗar rana, ya nuna mata Allah sai ya nuna mata mahudar rana da mafaɗar rana, kuma sai ta ga wasu tutoci guda uku, ɗaya tuta guda uku, ɗaya a mahudar rana, ɗaya mafaɗar rana, kuma fa haɗa hannu fasu Wada'atu sallallahu alaihi wasallama wufan alal aqdami. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya aina haqqin lati tajalla minha urushul haqa'iq.
صلى الله عليك
Assalamu alayka ya rahmatallah.
صلى الله عليك وعلى
Assalamu alayka ya martabatal jami'atin lil asma'i was sifat.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya man fatihiyatuhu li badi'il ijad bara'at istihlal.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya man khatimiyatuhu bara'atul mahtam wal kamal.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ayyuhal hijabul a'zam.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya ainul ma'arif al aqwam.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya nur arshillah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya nur uyunil insan.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya insanul uyun.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya khatiman nabiyyin wal mursalin.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya sayyid walad adam wala fakhar.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya sayyidina Muhammad.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya man hudiba bi annaka la ala khuluqin azim.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya man huwa ar-rahmatu war-rahim.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya jamal mamlakatir rahma.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya nur as-samawati wal ardi.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya man huwa al-bab wal miftah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya man huwa ar-rahatu wan najah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya sani isnain al-wujud.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya ma'adin al-anwar wal asrar.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya awwal bariz at-tajalliyat.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya man tajalla lahu al-haqqu bi kamal az-zat.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya sahib al-mi'raj.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya man ma yantiqu anil hawa.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya man ma kazaba al-fuad ma ra'a.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya man ma zaga al-basar wa ma taga.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya Muhammad Abdullahi Abdul Zati.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya man jama'a bayna al-ubudati was-siyada.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya mufarrij al-kurub.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya sahib al-liwa.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya hayat al-arwah wal ashbah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya sahib at-tashakkulat al-bahirat.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ayyuha ad-durratu al-bayda.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya qutub al-wujud wa ruh al-arifin.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya man huwa al-ism wal fi'l wal harf.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya walidan wa ma walad.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya alam ar-rushd wal falah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya man huwa al-mishkat wal misbah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya man hubbuhu huwa ad-din was salah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya nabiy Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya wali Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya shafi'a yawm al-mahshar.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya khayr al-mursalin.
صلى الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. قال النبي وسيلة قال شو كرامة. الله كبيا bukatunmu, kowa na Allah mai da mu gidajen mu lafiya. Allah ka biya wani bukatunmu, ka samu gama lafiya.
Liman Allah ya ƙara masa lafiya, mu ma Allah ya ƙara mana lafiya. Duk abin da muke tsoro muke shayi Allah ka ije mana. Duk abin da muke nema na bukatun mu Allah ka sani ka biya mana. Mata da suke neman aure Allah ya ba su, wanda suke da ciki Allah sauke su lafiya. Kowa wanda ba su da sana'a Allah ya ba su, wanda kuma yake da sana'ar amma ya zama karamar sana'a ce Allah ya ɗaukaka ta ya ba shi jari mai yawa. Wanda yake neman aiki Allah ya ba shi, wanda yake neman jari ya samu kuɗi ya ayyuka na alheri Allah ya bashi, wanda yake neman karatu Allah ya bashi, wanda yake neman ɗa Allah ya bashi mai albarka. Duk dai buƙatunmu Allah ka bamu. Allah kuma ka taimaki musulunci da musulmai, Allah kaskanta kafirci da kafirai, kai mana liɗifi a cikin kawunan mu da zuriyar mu da jama'an mu da dukkanin sukunin mu, komai namu Allah kai mana liɗifi. Allah ka raba mu da wahala ta duniya da lahira, duk wasu haɗarurruka Allah ka tsare mu. Albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu kanta Fatiha ma salatul Fati. Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Karanta salatul Fati. Allah sallallahu fati ma bil khatim ma sabaqa nasr al haqq wal hadi ila siratal mustaqim. Salatan biya tafuzuna wa iyalana wa kafatul muslimin sharri kufar wa ghairi. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Alhamdulillah rabbil alamin.